Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Yarinyar nan kin cuce ni, kin tsaya min a cikin raina. Waya aka yi ne na bari haka ta faru, me ke damuna ne? Yarima Ali shi kaɗai yake wannan sambatin. Yana tunanin abin da ke damunsa akan yarinyar. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka inda muka fara lafiya ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya, kashi na 27. To ni dai na fi tunanin Yarima Ali santa yake yi, shi yasa yake kishinta, a inda shi kuma a nasa ɓangaren yake ganin ba santa yake ba, sha'awarta kawai yake yi. Masoyan Yarima Ali sun kasance cikin walwala da farin ciki da murnar dawowarsa gida lafiya. Mutumin da ake so a gan shi a tsiyace, a lalace, a talauci, to sai yi wa maƙiyansa bazata. Ya dawo gida sharshar da shi tamkar ba wanda ya kwanta jinya a asibiti ba. Ya yi ƙiba, ya yi haske. Tabannan da suke jikin fuskar Yarima Ali duk sun ɓace da wanda yake saman goshinsa. Sun goge tamkar babu taban a gurin, sai dai alamun shaida. Ita kanta shaidar tabannin ba wai da yawa ba ce, kaɗan-kaɗan ta nuna. Iyayen Yarima Ali da duk wani masoyinsa sun kasance cikin walwala da murna da farin ciki, yayin da maƙiyansa kuma suka kasance cikin tararrabi da ƙoƙarin danne damuwar da take damunsu don kada mutane su ankara da halin da suke ciki. Sai famar yaƙe suke suna nuna masa kulawa wadda bata kai zuci ba. ‘Yan uwansa gaba ɗaya sun hallara, kowace ta yi guzurinta, haka suka cika gabansa da kayan ciye-ciye wanda yake ɗauke da mugun abu a ciki. To kasancewar wanda suke yi domin sa ba a cikin natsuwa yake ba, bai iya samu ya ci abincin kowace daga cikinsu ba, ya ce da su su yi haƙuri, idan ya sami natsuwa ya zauna ya huta, zai yi musu alƙawari zai ci abincin kowace daga cikinsu. Ransu bai so hakan ba, amma kuma ba su nuna masa a fili ba. Haka suka yi masa sallama suka tafi abinsu. Ina tare da iyayena muna firar yaushe gamo, saƙon Mama Fulani ya same ni. Hakika ban ji daɗin hakan ba, nuna ƙosawa ta na yi a wannan karan. Na so a bar ni na zauna da iyayena na ɗan sake tare da su. Mahaifina ne ya taushi zuciyata akan na je na ji kiran da take yi min. Raina a ɓace na nufi sashen nata. To kafin na shiga gurin sai da na daidaita natsuwata da kuma yanayin fuskata. Na yi sallama a tsanake na shiga gurin. Cikin natsuwa na shiga na same ta, na ƙarasa inda take zaune. Zama na yi na sunkuyar da kaina ƙasa na ce, "Barka da wannan lokaci. Ranke daɗe, jakadiya ta ce kina nema na." A natse ta gyara zamanta tana kallona cikin kulawa da kwantaccen murmushi ɗauke a kan fuskarta. Ta ce, "Barka da warhaka Sumayya, ina fatan kun dawo gida lafiya." Cikin natsuwa na amsa mata tare da faɗin, "Lafiya lau muka dawo ranki daɗe." Zamanta na ga ta ƙara gyarawa, sannan ta kalle ni ta ce da ni, "A gaskiya na ji daɗin ganin babana lafiya lau, na ga ya yi ƙiba ya ƙara kwarjini. Idan dai har ba idanuna ba ne suka yi mani gizo, na ga har fari ya ƙara. A gaskiya Sumayya kin iya kiwo, kin kula min da babana yadda ya kamata." Cikin farin ciki da jin daɗin kalamanta na kalle ta tare da faɗin, "Godiya nake ranki shi daɗe." Mama Fulani cikin walwala da jin daɗi ta ce, "Ai ni ce zan yi miki godiya Sumayya. Dalilin ma kenan da yasa na aika aka kirawo ki domin na nuna miki farin ciki na da kuma baki kyautar da na tanadar miki ta musamman." Murmushi na cikin nuna farin ciki na da yabawar da na samu daga gurinta. Na ce, "Ranke daɗe, sabida Allah nake kula da Yarima ba don kyauta ba. Kuma ko yawancin wasu abubuwa ma don Allah nake yi masa ba don wani abu ba. Kuma ai Yarima ma ya cancanta a kula da shi kuma a hidimta masa." Tana murmushi ta ce, "Duk da haka dai Sumayya, baki ji Bahaushe ya ce yaba kyauta tukwici ba?
'Yar dariya na yi ina sunkuyar da kaina a ƙasa, ta ce, "To kin gani ba? Ko don haka ai dole ne na nuna miki farin ciki na kuma na yi miki ihsani yanda za ki ji daɗi." Wata 'yar madaidaiciyar akwato ta janwo a kusa da ita ta ce da ni, "Ki ɗauki akwatin nan Sumayya, duk abin da yake cikin akwatin nan na baki ki yi ado da shi a ranar Juma'a da kuma sauran mahimman ranaku." Cike da farin ciki na kalli akwatin, sai sheƙi take tana ɗaukar idanu. Wani farin ciki ne sake lulluɓe ni, na ce, "Kai ranki daɗe, na yi matuƙar godiya da wannan kyautar da kika yi min. Ubangiji Allah ya tsare ki daga sharrin masharranta. Ranke daɗe, Allah ya ja zamaninki ya ƙara miki nisan kwana." Da murmushi a kan fuskarta ta amsa da amin. "Kina iya ɗaukan akwatin ki tafi da shi ya zuwa can sashin ku ki ajiye. Kafin daga nan kuma ki fito ki zo ki shiga ya zuwa sashin babana. Ki duba ki gani idan ‘yan uwansa sun tafi. Duk abin da suka kawo matuƙar na ci ne ki fito da shi, a kai shi can waje a zubar." Na ce mata insha Allahu yanzu zan cika umarnin ki ranki shi daɗe. Miƙewa na yi da akwatin a hannuna. Na yi mata sallama, sauri-sauri nake tafiya da akwatin a hannuna har na isa ya zuwa sashenmu. Ina shiga ko zama ban yi ba na ajiye akwatin a hannuna da sauri ina yunƙurin juyawa. Tambaya ta kalle ni tare da tambaya ta, "Wannan akwatin fa, kin shigo kina gaggawa, Allah dai ya sa lafiya." Ina ƙoƙarin juyawa na ce mata lafiya lau, zan je sashen Yarima ne, sai na dawo daga sashen nasa mu buɗe akwatin da na kawo. Ko jiran amsar ta ban yi ba, na juya na fita daga ɗakin. Da saurin gaske nake tafiya, gaba ɗaya hankalina ya tashi jin cewa ‘yan uwan nasa tun ɗazu suna zaune a sashen nasa. Sai kawai zuciyata take ayyana mani wataƙila ma sun daɗe da samun nasara a kansa. Mai yiwuwa ma sai dai na je na sami gawarsa ko kuma na je na tarar da shi a cikin wani mawuyacin hali. Idanuwana ne na ji sun ciko da ruwan hawaye, na ce insha Allahu ma babu abin da zai same shi. Ko da na je falon su Haruna na tarar a falon suna ta famar aikace-aikace. A jera zuciya na sauke na ji daɗi sosai. Na tsaya a falon ina ta famar rarraba idanu. Cikin rarraba idanun da nake yi can na hango tarin kuloli a shirye a kan kilishin da yake zama don hutawa. Ba tare da shawarar kowa ba na nufi gurin cikin matsanancin sauri. Ban yarda na zauna masa a kan kilishi ba, gefen kilishin na samu na tsuguna na soma binciken abincin. Motsin sakowarsa da na ji a cikin kunnuwana ya sa ni na saurin juyawa na kalli ƙafar benen. Gabana ne wata iriyar muguwar faɗuwa ganin ya sha kunu yana yi min wani irin kallo mai cike da tuhuma. Da sauri na miƙe daga gurin can gefe na koma kaina a sunkuye na ce, "Barka da fitowa ranka ya daɗe." Ko kallo na bai yi ba ya zauna a gurin. Su Haruna da suke aiki suka ƙaraso gurin suka gaishe shi, sannan suka tashi suka koma gurin da suke aikinsu. A watse ya min wani irin kallo sannan ya ce da ni, "Me kika tsuguna za ki min akan abinci, ko za ki zuba min guba ne?" Idanuna kawai na zuba masa ina kallonsa, saboda tsabar damuwa da tsananin takaici na rasa ma abin da zan ce masa. Ya tambaye ni, "Na ga kin tsatsare ni da idanu, ko na yi miki ƙarya ne?" Girgiza kaina na yi tare da faɗin a'a, na tsugunna ne domin na duba ingancin abincin. Ya kalle ni yana girgiza kai ya ce da ni, "Wato ke ba za ki daina saka kanki a abin da bai shafe ki ba ko?" Kaina na ƙasa na ce, "A gafarce ni ranka ya daɗe." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Ki buɗe abincin, ki ɗauki plate ki zuba min kowanne cokali ɗaya. Kamar yadda na yi musu alƙawari zan ci abincin kowace daga cikinsu. To tabbas yadda na yi musu alƙawari ba zan saɓa ba." Tsugunnawa ne cike da bin umarni kamar yadda ya umarce ni. Plate ɗin farko na buɗe fatan doya ne a ciki. Ya ji kifi da kori sai ƙamshi abincin yake yi. Tsira idanu na yi a cikin abincin sosai sai na ga kamar kori ya yi yawa. Da alama an zuba magani a cikin abincin. Rufe kular ne na mayar da ita gefe alamun ban yarda da abincin ba. Tsawa ya daka min tare da faɗin, "Me haka? Ba cewa ne ki buɗe ki zuba min ba kuma za ki buɗe kular kuma ki mayar ki rufe? Ki mayar da ita gefe ki ajiye, me yasa haka?" Yanda ya tsatsare ni da idanu yana kallo na yasa cikin faɗuwar gaba da razana. Na yi saurin ɗebo abincin na zuba masa a cikin filet ɗin cokali ɗaya. Ɗaya kular kuma da na buɗe ta miyar hanta ce a ciki ta ji kayan lambu. Amma sai dai miyar ta yi baƙi, ga dukkanin alamu ba a sanya mata kayan miya a ciki ba. Girgiza kaina ne na ce, "Ranka ya daɗe, kada ka haɗa abinci kala-kala ka ci, cikinka zai ɓaci, ka ci guda ɗaya ina ganin kawai ya isa." "Ina ruwanki, cikinki ko nawa?" Abin da ya faɗa kenan a lokacin da yake tsatsare ni da idanuwa. Cike da takaici na buɗe kular shinkafar na zuba masa shinkafar, na ɗauko miyar hantar nan na zuba a gefen shinkafar.
Ɗaya kular da na buɗe sai na ga farfesun dankalin Turawa ne a ciki, shi ma ya ji kifi sai ƙamshi yake yi. Ɗayar kuma da na buɗe supageti ce a ciki, ita ma ta haɗu sai ƙamshi take yi. Filet ɗin na ɗauka duk na zuzzuba masa abinci na jere masa a gabansa. Ya wani harɗe, yana zaune cike da gadara da iko. Na kalle shi na ce masa, "Ranka daɗe, na gama haɗawa." Da ya ga alama akwai sauran abin da ban zuba masa ba, ya dube ni tare da faɗin, "Kin buɗe wannan?" Na ce masa, "A'a, ban buɗe ba, ka gama cin wannan." Bai ce min komai ba, ya shiru. Ya ɗan yi jim a gurin kafin ya gyara zamansa. Barin gurin na yi ina cike da mai matsananciyar faɗuwar gaba. Kawai sai na tsinci kaina ina yi masa addu'ar samun kariya daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya yi bismillah ya sanya cokalinsa a cikin abincin ya fara shan faten doyar. Sai da ya shanye shi gaba ɗaya kafin ya janyo ɗayan na gabansa. Shinkafa ba ta dame shi ba, wannan dalilin ne ya sa miyar kawai ya ɗan sha kafin ya ture filet ɗin ya zuwa gefe. Cikon abinci na ukun ya ɗauko zai ci, jin ƙamshin kifin da ke tashi a miyar ya sanya zuciyarsa tashi, da sauri ya ture abincin gefe yana duban gefen da nake a tsaye. Saurin sun koyar da kaina ƙasa ne domin bana so ya gane cewa ina kallonsa. "Zo ki kwashe kayayyakin abincin nan, na gama." Da sauri na je na tattare kayan abincin. Da hannunsa ya min nuni, "Buɗe min wannan na gani." Na buɗe, snacks ne a ciki sai ƙamshi yake yi. Tare da bani umarni cikin gadara ya ce, "Zuba min a plate." Kamar yadda ya umarce ni na zuba masa, na miƙa masa kusa da shi, ya ɗauki kek guda ɗaya daga ciki ya sanya a bakinsa. Yana tauna kek ɗin sai ji raɗaɗi a bakinsa, da saurin gaske ya furzar da kek ɗin, ni da shi muka bi gurin da kallo. Sosai da muka kalli gurin da kek ɗin yake, babu komai a cikin kek ɗin, na kalle shi sai na ga alamun jini a bakinsa. Da sauri na ce masa, "Ranka ya daɗe, menene a bakinka?" Hannu ya sanya ya shafo sai ga jini a hannunsa. Kuka na sanya ina kallonsa na ce masa, "Kaga abin da nake guje maka kenan. Ni dama na san wata rana sai ka ci bara gurban abu." Miƙewa ya da sauri ya hau samansa. Ya bar ni a gurin ina kuka ina duba kek ɗin, babu alamun komai a cikin kek ɗin, shar da shi sai ƙamshi yake yi. Miƙewa tsaye na yi ina ta kuka ina addu'a Allah ya sa kek ɗin bai shiga cikinsa ba, nan daga ganin alamun wannan kek ɗin guba mai ƙarfi aka sa a ciki. Shawara na yanke akan na bi bayansa domin na ga halin da yake ciki. To bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na ɗaya zuwa na uku. Maryam Sale da ke garin Tawa a Nijar ita ce take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 26. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Sadiya Madina ita take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 26. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Asama'u daga Riyadh ita take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 26. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya ga waɗanda suka yi kwamen daga na huɗu har zuwa ƙarshen namba. Muna yi muku fatan alkhairi. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Sannan kuma muna ƙara sanar da ma'abota sauraron shirye-shiryenmu, ga masu buƙatar karanta rubutaccen littafi ko sauraron audio ba ta kan YouTube ba, za ku iya ziyartar shafinmu a kan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.